A ce kawai ka tashi ka zo gidan mutum ka ta kwala sallama haka, wai shin ban ma hana ka zuwa wajen wannan yarinyar ba? Kai wani irin kunnen kashi ne wanda baya ji a gida na wuri?
Ina wuni, ina wuni, ina gajiya. A'a, ba ne kawo ni ba.
To.
Magana auren ya ka hana ni ko?
Na hana ka, ba na son ka da yarinyar.
Na dalla, to babu ruwanka.
To.
A matsayin ka na mai gari, shi ne na zo ma bayani kan abubuwan da ya kamata ku riƙa sa ido a kai.
To.
Ko ba haka ba?
Ina haka ne.
Ka san ni ina son gaskiya, kuma ina son mai gaskiya.
Haka ne. To.
Ka san me ke faruwa?
A'a, ban sani ba.
Gidan Shehu mai gidan haya.
Shehu mai gidan haya na nan gangare?
Na rantse da Allah. Bari in gaya ma gaskiya, tun da dai na ki gaya ne kawai saboda a zauna lafiya.
To.
To yanzu ba zan bari ba.
Ina jin ka.
Shekara nawa ba a ruwa a unguwan nan. Sai da an yi ruwa a tsallake, hanya tudu, amma madalla.
Wajen shekara, eh, wajen shekara 2.5 ka. Eh.
Shehu Baraki yake haɗawa gidan nan. To, ana kawo matan aure, ana iskanci da su.
A garin nawa?
Kwarai kuwa, sa'an ana kawo maza, ana iskanci da su.
A'a.
Yanzu haka, abin da nake gaya maka, na bar Shehu a cikin ɗakin, na bar sojan nan a cikin ɗakin, na bar matar sojan da wasu mata a ciki.
Duk a cikin ɗaki ɗaya.
Oho, suna nan an tara ana iskanci, ana shaye-shaye. Shi ne nace bari in zo in gaya ma gaskiya, kuma zai amfane su.
Wannan kai daidai. Ai da ba irin wannan ya taso to a sanar da manya.
Na da. Ya kamata a gaggawa ya same su.
Ni yanzu ban cika zama ba, bari ka gani.
Ai da ka wuce kawai.
Rike al'ada, ƴar uwa, riƙe al'ada.
Ya ƙoƙari.
Ba babana ya hana ka zuwa gidanmu ba?
To kin san dalilin da ya sa ya hana ni zuwa wurin ki ne? Wato, sai ki gane dalili. Dalili fa shine abin da ya sa bai son aure ki, na rantse da Allah. Gani yake kamar ni dan iska ne. Kuma ni ba dan iska ba ne. Saboda haka yana zaune a gidan Shehu mai gidan haya. Ya ba kowa ba ne ya lalace. To bari in gaya miki gaskiya. Babanki ne yake zuwa yana kawo mata.
Na shiga uku.
No, ba ba kare ba. Ne yake zuwa yana kawo mata, ana iskanci, ana shaye-shaye. Na ga a matsayin shi na mai gari, bai dace yana irin wannan rayuwar da halin ba. Shi yasa ya hana na auren ki. Bai so in tona mai asiri. To amma abin da nake so da ke shine, ki maza yanzu. Ki san gidan Shehu mai gidan haya. Ko ga ina ni?
Lafiya galau.
Ina gajiya.
Ba gajiya. Ina wannan irin sauri haka?
Lafiya ba lafiya ba.
To me ke faruwa?
Saboda Allah ofisa. Me yasa gwamnati ta ɗauke ku aiki? Ba saboda a zauna da mutane lafiya ba?
Saboda me? Ƙwarai ma kuwa, ƙwarai ma kuwa.
Kuma ku ji ba a hayaniya?
Eh, sosai.
Ba wani abu wanda zai tada hankalin mutane?
Na haka ne. Gaskiya ne.
To kana gani hankali na tashi. In hana iskanci yadda aka dama? Saboda Allah.
A ina kenan?
Gidan Malam Shehu mai gidan haya.
Gidan Malam Shehu?
Ɗakin Bashir.
Nan ɗakin, nan gidan Malam Shehu dai nan ba?
Kware kuwa. To ɗakin Bashir na nan cike. A ce matan aure ake kawowa, ana hawa, ana zinace zinace da iskanci.
Subhanallahi.
Na rantse da ni tun da ake abin. Shi yasa ba a ruwa a unguwan nan.
Inna mu je ka kai ni, mu je ka kai ni.
No, ni yanzu ina sauri ne. Ina na ce bari in zo in gaya maka saboda ku je ku san halin da ake ciki.
To shikenan. Ba ka kyauta ai haka.
Har da mai anguwa.
Me anguwa nan?
Kware kuwa. Har da mai anguwa.
Inna lillahi.
Yanzu yana nan ɗakin Bashir.
To shi yanzu ba za ka raka ni ba dai mu je ɗakin nan, ɗakin Bashir ne?
Ka je kawai ga. Ka je sauri nake.
To shi ba matsala.
Ɗakin Bashir. Na da da. Yawa. Ina wuni?
Ina zuwa, ina zuwa. Lafiya lau, na gajiya.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Ya aiki.
Lafiya lau.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya ƙara nasara.
Amma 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 amma.
Oga, kai, in ƙasa ta lalace, shi yasa ake zagin 'yan sanda.
Eh. Lafiya?
Kai, ba a hana cin hanci da rashawa ba?
An hana cin hanci da rashawa.
Na san da kai baka ci, kuma kai mutumin kirki ne.
A'a. Ya ai shugaban ƙasa yanzu ai hana cin hanci da rashawa.
Madalla, to ƙofar Iliya, kana ji ko?
Ya hana cin hanci da rashawa. Kofar Iliya wannan wanda yake aiki wannan dubishin nawa?
Na madalla, ƙofar Iliya naka.
Na gane. Na gane shi.
Ka san gidan Shehu mai gidan hawa?
Na san gidan Shehu mai gidan a nan gangare ko?
Kwanaki ba kun taɓa operation ba?
Mun taɓa operation a wajen.
Madalla, ka san ɗakin Bashir?
Na san ɗakin Bashir.
To tsawon shekara 2 kenan.
Ni na ki bayyanawa ne saboda ka ce ni munafiki ne, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kofar Iliya shi ke zuwa yana san cin hanci a gidan nan, ana kai matan aure, ana iskanci iri-iri, a sha giya kai. Shi yasa oga ba a ruwa a garin nan. Shi ne na ga to bai dace na san komai ba ɓoye, sai Allah ya kama ni idan na mutu, ko ba haka ba?
Wai a nan gidan Shehu mai gidan ha?
Ha?
Na ake wannan ta'asai?
Oga hada mai anguwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Hada mai anguwa.
Mai unguwa wannan namu, mai unguwa wannan namu.
To ni fa ina ga yan nan tashi ba ka ga ta fi shi haske ba?
Eh. Na ga ta fi sha wannan wata fara doguwa haka.
To ya riko ce ba aishi bace.
Inna
Ai ita yana kaiwa ɗakin. Yanzu haka tana can ɗakin shi ma da mai anguwa da yarinyar.
Wai nan wannan ɗakin na mai unguwa, wai nan ɗakin Shehu mai gidan ha, nan gidan Shehu mai gidan ha.
Kware kuwa.
Nan ake wannan ta'asai?
Ɗakin Bashir.
Nan ake wannan ta'asai?
A yanzu haka Iliya na can shi ke ansa cin hanci, yana shiru yana dafewa. Ba shi yasa ya sai mashin ba. To oga, na san kai na Allah ne.
Inna
Na Allah ji a same su. A ban hukunci. Bari su gama shiga gaba ɗaya. Ko a haɗa mun kuɗi in yi Legas, ko in kunna musu wuta.
Riƙe al'ada, ƴar riƙe al'ada, riƙe al'ada, riƙe al'adar Hausa. Rike al'ada, yan uwa mu bi al'ada, mu bi al'ada, yan uwa mu riƙe al'adar Hausa. Rike al'ada, yan uwa riƙe al'ada, riƙe al'ada, yan uwa riƙe al'adar Hausa. Sadakan hulta rai su suka dame ni, na maso sai ki maso kare da ki kore ni. Mace 'yan Hausa Fulani da nake nuni, na fahimta tun na gano ba ta da kusa. Rike al'ada, yan uwa mu bi al'ada, mu bi al'ada, yan uwa mu riƙe al'adar Hausa. Da na ba zuciya ba ta rikin farka, da nake so rayuwa.
Ko a haɗa mun kuɗi in tafi Legas, ko in ƙona ɗakin.